Assalamu alaikum. Masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu mai suna Duniyarmu a Yau, wanda ke zuwa muku daga tashar Demokradiyya TV. Shirin Duniyarmu a Yau shiri ne da ke dubi akan yadda matasa, 'yan mata da samari, matan aure, zaurawa, kai har ma da tsofaffi yanda suke gudanar da mu'amalarsu a wannan zamani. A don haka shirin namu na yau zai tattauna ne ta yanda za ka gane wasu daga cikin illolin saurayi mayaudari da kuma budurwa mayaudariya. Sai ku kasance da ni a cikin shirin wanda ni Fatima Zahra Abdullahi zan gabatar muku. Lura da yanda yaudara ta zama ruwan dare a cikin al'umma, inda maza ke ganin laifin mata, matan ke ɗaura alhaki akan maza. To ko ma dai yaya ne, da ni da ku mun yi imani cewa yaudara tana taka muhimmiyar rawa wajen taɓarɓarewar alaƙa tsakanin mace da namiji. A duk lokacin da namiji ya yaudari mace, sai ka ga macen ta tsani maza. Haka zalika a duk lokacin da macen ta yaudari namiji, sai ka ga namijin ya tsani kowace mace, kamar haka aka taru aka zama ɗaya. A ƙarshe sai a wayi gari da macen da namijin duk ba sa sha'awar aure. Wannan shine dalilin da yasa zan fara ta ɓangaren maza domin wayarwa da 'yan mata kai hikimomi da dabarun da maza ke amfani da shi wajen kalamansu na yaudara. A duk lokacin da namiji ya ƙwanƙwasa ki, ya ji babu wata ƙofa da zai yaudare ki, to fa dole ya haƙura. Ke dai ki nazarci wa'innan muhimman bayanai kamar haka. Na farko, ko kin san duk saurayin da ke tsoron haɗuwa da iyayenki ko magabatanki mayaudari ne, ba son aurenki yake yi ba? Na biyu, duk saurayin da ke son taɓa hannunki ko jikinki, to ba son aurenki yake yi ba. Na uku, duk saurayin da ya cika girman kai ko fifita darajarsa, to ki sani ko da ya aure ki ba zai taɓa ganin mutuncinki ba, don ko da abu ya haɗa ki da shi, girman kansa zai hana shi ya baki haƙuri. Na huɗu, duk saurayin da yake son ki dinga zuwa gidansu ko kuma son ya zo ya ɗauke ki ya fita da ke, to ba son ki yake yi ba, domin idan da son ki yake yi da gaske, ba zai so duniya ta dinga ganin ku tare ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba, saboda kada duniya ta yi miki mummunar fahimta. Na biyar, duk saurayin da ya cika magana akan dukiyan gidanku ba yaba kyawawan halayyanki ba, to kuɗin mahaifinki kawai yake so, ma'ana ko da ya aure ki, auren jari yayi amma ba auren soyayya ba. Na shida, duk saurayin da ya cika fifita kwalliyarsa akan abubuwa da yawa a rayuwarsa, to ko da ya aure ki ba zai iya riƙe gidansa ba, domin ko da ya samu kuɗi burinsa kawai ya sai sutura don ci gaba da burge 'yan mata da kuma abokanansa da ke waje. Na shida, ki sani duk saurayin da ke kashe miki kuɗi, to dole cikin biyu za a yi ɗaya, in ma yana son ki zai aure ki da gaske ne, ko kuma yana son lalata miki rayuwa, domin shi ba sakarai ba ne da zai dinga bauta miki ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. A ƙarshe 'yar uwa, kwaɗayinki yana taka muhimmiyar rawa wajen yaudaranki, domin idan ya zamana kina da kwaɗayi, to a nan matsalar take. Idan mun dawo daga hutun taƙaitaccen lokaci, za mu juya ɓangaren maza domin mu gane alamomi da 'yan mata ke amfani da shi wajen yaudaransu. Kar dai ku sha'afa, shirin Duniyarmu a Yau yana zuwa muku ne daga tashar Demokradiyya TV. Har ila yau, kuna iya bibiyar shafinmu na YouTube mai suna Demokradiyya TV, ko Facebook ɗinmu Demokradiyya, ko shafinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyyatv.com.ng. To madalla, yanzu kuma za mu faɗa wasu daga cikin halayyan mata mayaudara saboda kar maza su ce an yi son kai. Na farko, idan ya kasance kana zuwa gidan su yarinya tana ɗaukar lokaci mai tsawo bata fito ba ba tare da ƙwaƙƙwaran uzuri ba, kuma hakan ya kasance ɗabi'arta ta yau da kullum, to ba son ka take yi ba. Na biyu, idan ya kasance kana tura mata saƙo ta kafar sadarwa na zamani kuma tana ɗaukar lokaci mai tsawo bata ansa ka ba ba tare da wani ƙwaƙƙwaran uzuri ba, to ba son ka take yi ba. Na uku, idan kana kiranta a waya da zarar kun fara hira sai ta fara kawo maka uzururruka daban-daban, misali an aike ta ko kuma za ta yi aiki daga baya za ta kira ka, kuma ya kasance bata kira ka ba, to ba son ka take yi ba. Na uku, idan ya kasance kana kiranta a waya da zarar kun fara hira sai ta fara kawo maka uzururruka, misali ta ce maka an aike ta ko kuma ta ce maka tana aiki ne in ta gama za ta kira ka, a ƙarshe ya zama ba ta kiran ka, To tabbas ba kai ba ne a gabanta. Na huɗu, ko ka san duk macen da zaka kira ta a waya ko zuwa gurin ta hira, ba za ta dinga hira da kai ba, sai dai ta dinga eh ko a'a, alhali kuma hakan ba ɗabi'arta ba ne, tana da surutu, to ba son ka take yi ba, domin idan son ka take yi, burinta kullum ta yi hira da kai. Na biyar, wani lokaci idan an zauna cikin ƙawaye, misali ana hirar samari, sai ka ga da an zo kanta an kira sunanka, maimakon ta ji daɗi sai dai ta ji haushi. Na shida, ko ka kira ta a waya ko zuwa gurinta, ba hira mai daɗi. Na shida, ko ka kira ta a waya ko zuwa gurinta, babu magana mai daɗi a tsakaninku, sai dai idan tana buƙatar wani abu a gurinka, sa'an nan ka ji magana mai daɗi daga bakinta. To mayaudariya ce, ba son ka take yi ba. Na bakwai, ko ta shigar da sunanka da wani irin suna a wayarta, misali direba na ko ATM ɗina da dai sauransu. To kawai tana amfani da kai ne saboda wasu buƙatunta ko kuma wani buri na rayuwarta da take son cimmawa. Wayannan da ma wasunsu na daga cikin ɗabi'un samari da 'yan mata mayaudara. Da fatan 'yan mata da samari, kai har ma da zaurawa, za su lura domin gudun faɗawa tarkon yaudara. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. A madadin shugaban gidan talabijin na tashar Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad. Ni Fatima Zara Abdullahi da na shirya na kuma gabatar muku nake cewa ku tara da mu a wani mako domin jin sabon shirinmu na Duniyar mu a Yau. A madadin shugaban gidan talabijin na tashar Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, ni Fatima Zara Abdullahi da na shirya na gabatar muku nake cewa ku kasance da ni a wani mako domin jin sabon shirin.